Ta wannan kallon ko wannan karo ya koma sama, saman ma can sosai. Yayin da idan kana duniya ba a gama yi ma halitta ba, haka kallo bai kare maka ba. Sai gashi kwatsam an waye gari a cikin kwananaki biyun nan ana ta zance dai ya ƙi kai komo, ya ƙi kai kawo. Hakan za a canja masarautar Kano ta koma gida biyar. Inda yayin da ake buƙatar ganin cewar an yi wa Sunusi Lamido Sunusi, wato sarkin Kano, wato kenan Sunusi Lamido Sunusi na biyu, kishiya. Kishiyoyin ma kuma har huɗu, shine cikon na biyar. To Allah kyauta. Sai dai kuma a wato 'yan Kano dai abin bai yi musu daɗi ba, yayin da dai wasu daga cikinsu ma har zanga-zanga suka fito. Sai dai kuma aka ce faɗa da gwamnati ko kuma faɗa da aljani ba daɗi. Sai dai yadda suka fito da niyyar yin zanga-zanga aka kuma mayar da su gida, saboda yadda suka yi karo da masu wato ɗamara, masu baƙaƙen kaya, masu kuma baƙaƙen ido, dole kuma suka juya suka koma gida. Shi dai talaka babu abin da zai ce ko abu wata burge shi ba, sai dai ce Allah kyauta. To ana wata ga wata, an ɗauko takardar dai an gama saka komai da komai hannu majalisa dai an miƙa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan Kano, kuma ya rantaba hannu. Sai dai a lokacin da yake rantaba hannu dai ya yi ƙarin bayani kamar haka, inda yake cewa yin hakan yana da matuƙar amfani sakamakon.
Ku duba yanzu ƙasar Kano yadda nake ji, ƙasar Kano ana so a tsatsage ta, a rarraba ta. Shi musulunci yana son haɗuwa, haɗuwa yake so, ba mu zama kamar amiba ba mu ta rarrabuwa. Wani rarrabuwan nan zaka ji wani na jin daɗi zai zama sarki, to amma ba shine lafiya ba. Yanzu maimakon magana ɗaya ta fito daga Kano, sai mu ji magana nawa ta fito, magana biyar ta fito. Kaga an raba kan Kanawa har abada. Kuma kai da ka raba su, nan gaba za ka zo ka haɗa su baka iyawa. In an rabun nan kai da za ka iya haɗa su ba za ka iya ba. To haka za mu dinga ta rarrabuwa, mu ta rarrabuwa, shikenan sai makiyan addini sun samu hanya da za su samu nasara a kanmu. Duk me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Domin ahlul haqq, ahlul hal wal aqd na Kano ba su da magana a mulki, ba su da magana. Naji wani yana kuka ya ce ina manyanmu, ina manyan 'yan kasuwanmu, ina dattijanmu, ina malaman namu, ina suke? Su kansu kansu arabe yake. To in ana so a ci nasara, sai an samu shugaban da zai iya haɗa al'umma, ya kira kowa, a lallashi kowa, sannan a nuna wa mutane alƙibla. To shi kaɗai ne zai ci nasara. Allah shirya da mu.